Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 15 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu wanda ya gabata mun zo ƙarshen babu suturatul musalli. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi babul hasi alal khushu'i fi salah, bisa hadisi na 251. Wannan babin yana magana akan alhasi alal khushu'i fi salah, kwadaitarwa game da yin khushu'i a cikin sallah. Khushu'i a yaren Larabci shine kaskantar da kai ga Allah da miƙa wuya ga Allah. Amma khushu'i a cikin sallah shine ran sallah. Shi yasa da Allah ya ce kad aflahal mu'minun, haƙiƙa masu imani sun samu babban rabo, sai Allah ya fara faɗin mahimmancin aikinsu, shine allazina hum fi salatihim khashi'un. Sannan daga baya ci gaba da zano sauran ayyuka. Wannan ayat tana nuna mahimmancin khushu'i da girman sha'anin khushu'i a cikin sallah. Don haka wanda yake da khushu'i cikin sallah zai halarto da girman Allah da jin tsoron Allah a cikin zuciyar shi. Wanda ya sanya khushu'i cikin sallar shi, wato zai kawar zuciyan shi duk tunane-tunanen wasu ababe wanda ba Allah ba. Wanda ya sanya khushu'i a cikin sallar shi zai ɗauki matakin duk wani abu wanda zai tauye mashi khushu'i cikin sallah ko kuma ya kore shi kwata-kwata, zai ɗauki matakin kawar da shi. Kamar yadda wannan hadisan da za mu karanta a ƙarƙashin wannan babin, za mu ga dukkaninsu ko dai suna bayani akan cewa aikata wani aiki yana lalata khushu'i, ya saɓawa wato khushu'i cikin sallah, ko kuma su nuna cewa yana rage matsayin khushu'i. Kenan ko dai rage shi ne yake ko kuma kwata-kwata ba a samun khushu'i tare da irin waɗannan ayyuka. Kenan duk wani aiki wanda zai sa mutum ya rasa khushu'i cikin sallah, to ya kamata mutum ya nisance shi a cikin sallan shi. Hadisi na farko, an Abi Huraira radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yusalli ar-rajul mukhtasiran, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi daga Abu Huraira, yardan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi hani mutum yayi sallah yana mai sanya hannun shi akan kuibin shi, shine mukhtasaran, muttafaqun alaihi. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yusalli ar-rajulu mukhtasiran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani mutum yayi sallah yana mai sa hannun shi a kuibin shi, muttafaqun alaihi. Wal lafzu li Muslim, wannan lafazi na Muslim ne, amma Bukhari da Muslim duka sun rawaici hadisin. Wa ma'anahu, ma'anan shi, an yaj'ala yadahu ala khasiratihi, shine ya sanya hannun shi akan kuibin shi. Wa fil Bukhari an Aishata, a cikin Sahihul Bukhari daga Aisha, anna zalika fi'lul Yahudi fi salatihim, lalle wannan aikin Yahudawa ne a cikin sallarsu. To kaga abin na farko da aka hana a cikin sallah shine wato a ƙarƙashin wannan babin wanda malam ya kawo shine hani mutum yayi sallah yana wato aza hannun shi akan kwiɓin shi, saboda yin haka nan irin aikin Yahudawa ne, kamar yadda malam ya kawo riwaya ta Bukhari ta tabbatar da haka. Kuma haka malamai sun fassara cewa yin haka nan irin aikin masu girman kai ne. Menene ɗora hannu akan kwiɓi? Kwiɓi dai da Hausa shine abin da yake tsakanin ƙasan haƙarƙarin mutum da kuma wato sama ga cinyar shi, shine kwiɓi. Da ka ƙetare a wazu a gehe dama, kowane mutum yana da kwiɓi biyu, akwai kwiɓi na dama, akwai na hagu. To da ka tsallake ke a wazu, in ka sauko ƙasa, ƙasan a wazu kwiɓi ne kamin ka kai ga cinya. Abin da yake nan tsakanin wannan cinye da awazu shine kwiɓin mutum. To ka kenan mutum yana da kwiɓi biyu ko ɓangarori guda biyu. To an hana mutum ya ɗora hannun shi a nan lokacin da yake sallah. Yanzu mutum idan ya zo yana sallah kawai sai ya haka a cikin sallar shi, ya aza hannuwan shi haka nan wurin kenan, ko dai ya yi tsayuwa irin ta masu girman kai da jiji da kai, ko kuma kamar yadda hadisi ya faɗi cewa ya yi koyi da Yahudawa su suke irin wannan, ko kuma ya zamanto wato cikin yin haka nan akwai nau'i na ala kulli hali wannan aikin yana ɓata khushu'i.
Halarto da girman Allah a cikin zuciya ga mai sallah, duk wanda ya irin wannan tsayuwai to babu zancen girmamawa ga Allah. Kenan baya ganin girman Allah, saboda haka ya irin wannan tsayuwai wadda bata dace a yi ta gaban Allah ba. To saboda haka nan ne manzon Allah yayi hani kenan irin wannan kalan tsayuwan yana ɓata khushu'i ko kuma ya rage khushu'i, ko kuma yana nuna kawai mutum kwata-kwata babu girmama Allah a cikin zuciyan shi lokacin da ya tsayuwa ga sallah. To kaga haka ma mutum ya yi croisé les bras, ya aza hannuwan shi irin yanda Yahudawa suke, tunda wannan hadisin ya ce aikin Yahudawa ne. To shi manzo Allah sallallahu idan yayi tsaye a cikin sallah ya yake yi? Hannun dama yake dorawa akan hannun hagu sai ya aza bisa ƙirjin shi. Da haka ba ya aza hannuwan shi nan wurin, kuma bayan croisé les bras, kuma sannan baya yin haka yanda su suke yi kawai suna rukun tumbi haka. Kenan wannan duka bai dace ba, ba ta cikin tsayuwa wadda take nuna girmama Allah da kuma halartowa da girman Allah. Waccan da wadda manzo Allah sallallahu ya nuna, ka ɗauko hannunka na dama ka ɗora akan hannunka na hagu sai ka aza kan ƙirji tare da wato kallon wurin da kake sujada. To wannan yana nuna kenan wato ka girmama Allah, kuma wannan zai taimaka maka a wajen samun natsuwa da halartowa da girman Allah a cikin zuciyanka. Akwai wannan ita ce fassarar malamai akan abin da ake ce ma al-ikhtisar fi salah. Amma akwai wasu fassarorin daban wanda ba su da ƙarfi da inganci irin na wannan. Akwai wanda suka fassara naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yusalli rajul mukhtasiran, cewa manzo Allah sallallahu alaihi yayi hani mutum yayi sallah yana mai takaici tilawa. Ai suka ce abin da ake nihi da ikhtisar shine taƙaice karatu. Sai ka kamo tsakiyar sura ko ka kamo daga ƙarshen sura ka karanta, ba ka kama wa farko saboda kana son ka gajarce sallah. To suka ce shine ma'anan mukhtasirin. Wannan kuma ba abu matsala ba ne ba, dalilai sun nuna cewa ana yin sallah a haka. Da haka kenan fassara al-ikhtisar da wannan ba fassara bace karɓaɓɓa mai ƙarfi, duk da kalmar Larabci tana ɗaukar haka nan. Sannan wasu sun fassara mukhtasiran sun ce ma'anan shi shine mutum yayi sallah yana jingina ga 'yar sanda, domin sun ce al-ikhtisar shine daddaga sanda. In mutum yana yi a ce wato ita sanda ita ce al-mikhsara ake ce mata. To don haka dai wannan dai fasara na farko shine mahi inganci, shi yasa shi ma malam ya tabbatar da cewa shi ake ne, ya ce wa ma'anahu an yaj'ala yadahu ala khasiratihi, dan kan mutum ya je ga wata daga cikin wa'ancan wanda ba su da ƙarhi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza quddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghrib. Sai hadisi na gaba daga Anas, yarda Allah ta tabbata a gare shi, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza quddima al-asha'u, idan aka gabato da abinci, fabda'u bihi, to ku fara da shi, qabla an tusallu al-maghrib, gabanin ku yi sallan magariba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisin na Anas shi ma yana karantar da mu wato kiyaye wani abu wanda zai taimaka ma mutum wajen tsare khushu'i cikin sallah. Shine kar mutum ya yarda ya kabarta sallah yana tunanin wani abinci ko wani abin sha, yana tsananin jin yunwa, yana tsananin sha'awar abinci, kuma ga abincin ya zo, kawai sai ka je ka ce bari in yi sallah. To in ba a yi sannu ba sai ta zama irin sallar gardi. Aka kawo abinci kawai ya tashi pam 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 ya buga, ko da kamin a juyo a gyara aka ce kai haka kare, ya ce yau ga ƙarhi ga ilimi, sallah wani abu ne. Waye ga mai ƙarshe yanzu kawai bubbugawa ce za kai ka ce ga ƙarhi ga ilimi, don haka ba sallah ba wani abu ba ce gare ka. To amma in dai mutum, malamai sun ce a lokacin da ya kamata mutum ya fara gabatar da sallah kamin abinci shine idan lokacin zai hita. Kana ganin yanzu lokacin sallah na ƙarshe ne, wataƙila nan da minti 5 ko 10 to lokacin ma zai wuce, sai dai lokacin wata sallah kuma. To in kana gudun lokaci ya hita, to nan bai dace ba ka tsaya cin abinci a kan lokaci ya wuta. Suka ce dole nan ka fara gabatar da sallah. Amma in dai jam'i ne kake gudun ya kauce maka, wannan ba matsala ba ne, ya halatta kai tsaya ka ci abinci hankali kwance, jam'i ya kauce ma ba matsala don kai sallah cikin natsuwa da khushu'i. Domin saboda in kai sallah cikin jam'i amma ba natsuwa ba khushu'i, kamar yadda a can baya muka ambata cewa shi khushu'in nan gwalgwadon yanda ka tsare shi, gwalgwadon yanda sallar ka take da karbuwa wajen Allah. Don haka idan daraja ta kai 10 misali, idan daraja tana kaiwa 10 ta sallah, to sai kai ka zo cikin sallar ka akwai wasu ababe da suka bujuro Wanda suke kore khushu'i. To tana yiwa darajar ka ta tsaya 5, wani ta tsaya 4, wani ta tsaya 3, wani ta tsaya 1, wani kuma kawai ya dai yi sallah ba a cewa ya saki, amma babu khushu'i. Da zaran babu khushu'i to sallar ka babu komi cikin ta. Gwalgwadon yanda khushu'i ya kasance cikin sallah ne, gwalgwadon girman ladar da mutum yake samu. Kenan kaga yanzu in ka zo dan ka bi sallar jami'i amma babu khushu'i tare da kai, babu ladar sallah tare da kai. Kuma a ilmance ba a cewa ka sake wannan sallar, ta yi, amma dai ba ka da lada ko guda, domin baka halarto da girman Allah ba ciki a zuciyanka, baka kawo mata da duk wasu abubuwa na shagaltarwa ba. To in kai haka nan wurin tana yi ba sallar ka ta yi, amma sai dai ba za ta zama karɓaɓɓa ba a wajen Allah, domin da Allah ya ce kad aflahal mu'minun, ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. To saboda haka kenan idan aka gabato da al'asha, al'asha'u da fataha ga ainun, al'asha'u ana nihin kenan ta'amul ashi, abincin mareci shi ake ce ma al'asha'u. Daga al'ashi ne ya zama abincin in na marece ne to sai a ce mai al'asha'u. In kuma ka ce al'isha to ta koma sallar isha'i ko, kamar yadda abincin sahiya ake ce mashi shi ma alghada'u. Alghada'u kaga daga alghadatu ne, alghadatu ita ce sahiya, to abincin ta sai a ce mashi alghada'u. Atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. To kenan idan aka kawo idza quddimal asha'u, idan aka gabato da abincin marece, fabda ubihi, to ku fara da shi qabla an tusalli al-maghriba, kamin ku sallar magriba. A wata riwaya aka ce kamin ku sallar isha'i ko, a wata riwaya kuma ta zo a sake cewa in dai aka gabato da abinci to kawai ku fara da shi kamin ku yi sallah, sai nuna kuma wace sallah ce kenan. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qama ahadukum fi salati fala yamsahi al-hasa fa inna ar-rahmata tuwajihuhu. Rawahu al-khamsatu bi isnadin sahihin wa zada Ahmadu wahidatan aw da' wa fi sahihi an Mu'ayqib nahwuhu bi ghairi ta'lil. Wannan hadisin daga Abu Dharr, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace idza qama ahadukum fi sala, idan ɗayan ku ya tashi a cikin sallah, fala yamsahil hasa, to kar ya shahi ƙasa, kenan kar ya shahi ƙasa da take gaban shi. Fa innar rahmata tuwajihuhu, lalle rahama tana fuskantar shi. Me yasa aka ce kai ya shahi ƙasa a gaban shi? Saboda rahama tana fuskantar shi. Shine wannan ta'alili ne, kenan an ga illar da ta sa. Kenan shine fa innar rahmata tuwajihu, abinda yasa aka hana shi ya shahi ƙasa saboda rahama tana fuskanto shi, kuma Allah yana fuskanto shi a lokacin da ya tsaye gaban sallah. Kenan in ya shahi ƙasa to kenan ya shahi rahama ko, shine ma'anar zancen. Wasu malamai sun fahimci hadisin a ma'anar cewa kar mutum ya shahi ƙasa wadda ta liƙe mai ga goshin shi, kar ya shahi ƙasa wadda ta liƙe mai ga goshi. To hadisin yana ɗaukar wannan ma'anai, kenan kar mutum ya shahi ƙasar goshi kuma kar ya shahi ƙasa ta gaban shi, saboda dukkaninsu alamomi ne na ibada. Shi kuma Allah yana son alama ta ibada. Duk wata alama da take alama ce ta ibada to ana son ta. Shi yasa aka ce ai in mutum yayi wankan janaba ba a san ya sa kyalle ya shahe jikin shi ko ya sa wani zane, ba a san ya shashahe jikin shi, ya bar ruwan kawai ya dora kwarara a jikin shi, saboda Allah yana son wato kuha na ibada. Sannan haka ma aka ce idan mutum ya mutu wajen yaƙi, ko da an caka mai mashi ko an yanka shi, to ka a wanke mai jinin ko, aka ce kawai a kai shi a rihike da wannan jinin kuma da wannan kayan, saboda Allah yana son ya haɗu da shi ranar alkiyama da wannan alamomin na ibada. Da je wajen jihadi aka kashe shi, to ya tashi gaban Allah da wannan jinin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai tashi ranar alkiyama ciwon shi kamar ɗanye, kamar radda aka ji mai shi. Arrihu rihul misk wal launu launu dam, yace kalan shi kalan jini amma kamshin shi irin kamshin turaren miski. Haka kenan, da haka Allah ta'ala yana son alamomi na ibada, yana son alamomi na ibada. Saboda haka kenan bai kamata ba mutum ya shahe wato ƙasan goshin shi domin wannan hadisin. To sannan kaga alhasa a larabci shine tsakuwa ko, Tsakkuwa. To amma na wurin ana fassara shi da ƙasa, saboda shi sahabin da ya faɗi yawanci masallatansu a lokacin suna wato sanya masu ɗan tsakuwa ne, ɗan tsakowi, shi yasa ya ambata haka. Amma kai tsaye ba dole sai tsakuwa ba, ya shahi tsakuwa, ya shahi ƙasa, ya shahi duk wani abin da ke gaba gare ka lokacin da za ka yin sallah. Wannan hadisin ya nuna mana kenan bai kamata ba musulmi ya zo sallah ya tsaya dukawa yana share yana share-sharen gaban shi. A abin da ke daidai shine kamin ka fara sallah ka shirya wurin sallan ka da kyau. Duk wani abin da ka san baka son ganin shi ko kuma ka zo ka ɗauke shi kamin ka fara. Amma da ka zo sallah to ba a san ka tsaya wani shahe-shahe, domin da ka zo sallah ka kabarta sallah shikenan Allah ya huskanto ka, rahama tana nan tana huskantar ka, kenan bai dace ba. Kuma kaga dalilin da yasa malam ya kawo hadisin kalkashin babin dan ya karantar da mu cewa shi hawan nan shahe-shahen yana rage ma mutum khushu'i, ma'ana yana rage ma halartowa da girman Allah a gabanka, tunda har zaka tsayawa ka ɗora duke-duke kana shahe-shahe. Amma idan ka halarto da girman Allah a cikin zuciyanka, ka maido hankalinka ga sallah, to baka da lokacin tsayawa kana shahe-shahe ga ƙasa. Don haka ya ga dalili fa innar rahmata tuwajihu. Wannan hadisin rawahul khamsa bi isnadin sahih. Kenan ashabu sunan suka rawaito shi tare da Imamu Ahmad, sune al-khamsa. Wa zada Ahmadu, shi kuma Ahmad ya ƙara a riwayan shi, ma'ana ƙarin da ya shine wahidatan auda, ka shahwa shahwa guda ko kuma ka bari. Kenan idan dole sai ka shahi gabanka, to shine riwayar na Ahmad ya ce sai ka shahwa guda kawai. Wa fi sahihi an Mu'ayqib nahawhu, a cikin wato sahihi daga Mu'ayqib kwatankwacin wannan hadisin. Kenan ya ce bi ghairi ta'lilin, sai dai kawai ba tare da faɗin illa ba. Menene illa? Fa innar rahmata tuwajihuhu shine illa. Kenan shi wancan an faɗi illa, amma wannan riwaya ta cikin sahih daga Mu'ayqibi shi ma ya kawo kwatankwacin hadisin, sai dai kawai bai ce fa innar rahmata tuwajihuhu ba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an liltifati fi salah faqala huwa ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytanu min salati al-'abd, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin daga Aisha, yardan Allah ta tabbata a gare ta, tace na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi game da waiwaye a cikin sallah. Faqala, sai yace huwa ikhtilasun, wannan sabce ne, yaxtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd, shaytan yake sabta daga cikin sallar bawa. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi wa sahahahu, wato a riwayar Tirmidhi ko lafazin shi kuma ya inganta shi, yace iyyaki waliltifata fi salah. Manzon Allah ya ce ka shedinki da yin waiwaye a cikin sallah, fa innahu halakatun, lalle shi hallaka ne. Fa in kana labudda, in kau ya zamo ba makawa, fa fit tatawwu, to a yi shi cikin sallar nafila ba ta farilla ba. To wannan hadisin na Aisha yana nuna mamu cewa waiwaye yana cikin abubuwan da suke rage khushu'i, ko dai su rage ma mutum khushu'i ko kuma su tafiyar da khushu'i. Domin da ka waiwaya kenan ka rabu da tunanin Allah, yanzu ka koma wanda ka waiwaya ta shi kake. To shi yasa ko dai su rage ma khushu'i ko kuma su gusar da shi gaba ɗaya. Yasa wani hadisi ya nuna cewa in mutum yayi tsaye yana sallah, Allah yana huskanto shi, da ya waiwaya shi kenan sai Allah ta ƙyale shi. To Allah subhanahu wata'ala yana kusanto mutum, tare da cewa Allah ta'ala dama kullum kusa yake. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Amma wannan kusancin da ake zance kusanci ne na musamman wanda hadisi ya bayyana. Kenan Allah yana kusanto mutum, kamar yadda hadisi ne yace aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa yahi kusantar ubangijin shi shine lokacin da yake sujada. To kaga kenan waiwaye, shi kuma waiwaye kai tsaye abinda ake nihi da waiwaye, kalmar al-iltifata a larabci tana nihin juyawa da kai, mutum ya waiwayo da kanshi kadai. Kala biyu ne, akwai naka juyo da kai kadai, akwai kuma naka juyo da gangar jikinka. To wancan naka juyo da gangar jiki ita kadai, ka juyo da kai shi kadai banda gangar jiki, shine wato aka ce makaruhi ne mutum yayi cikin sallah, domin yana tahiyar da khushu'i ko kuma ya rage shi. To shi kuma naka juyo da gangar jiki, shi da kaya haka nan kawai sallah ta lalace ma, in dai ba uzuri. Amma in akwai uzuri to babu komi. Kamar da can baya muka karanta cewa a sallan nafila cikin balaguro ba dole ba ma ne mutum sai ya fuskanci alƙibla ko. To kaga in akwai wani uzuri babu matsala, amma in dai babu wani uzuri kwata-kwata, Mutum ya waiwayo waiwayo wanda da gangar jikin shi ne gaba ɗaya ya juyo, to ya kauce ma alƙibla. Da mutum ya kauce ma alƙibla, ya ɓata sharaɗi daga cikin sharuɗɗan sallah, shikenan sallah ta ɓaci. Amma in akwai uzuri, kamar wani abu ne ya zaburo mashi, ko maciji ne ya gani, ko kuma wata kunama ce wajen ya ƙoƙarin bige shi, shine ya haka nan, to wannan yana da uzuri, ba matsala. Amma haka nan babu wani uzuri, da mutum ya juyo da gangar jikin shi, shikenan sallan shi ya ɓaci. Shi yasa wato ba a son waiwaye cikin sallah sai na larura ko na dole. Wata larura ta sa dole sai ka waiwaya, sai ka waiwaya, ya zama na waiwayan da kai ne kaɗai ka yi shi banda gangar jiki, to shikenan tana yiwa sallar ka ta ɗan ragu ko khushu'i ya ragu, amma ba ya ɓata sallah. Wanda yake ɓata sallah shine wanda zaka juyo da gangar jikinka gaba ɗaya. Kuma Abubakar Siddiq, kamar yadda muka karanta a baya, ya yi waiwaye ko a cikin sallan shi lokacin da manzo Allah sallam ya tafi wajen sulhunta wasu sahabban shi, sai ya jinkiri aka tada sallah, aka gabatar da Abubakar. Ya manzo Allah ya zo ya shiga sau, sai Abubakar ya ji mutane suna ta tabi, sai ya fahimci akwai wani abu kenan, sai ya waiwayo. Ko da ya waiwayo sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan bai bata sallai ba duk da ya waiwayo. To haka ma manzo Allah sallallahu ya taba waiwayawa shi ma cikin sallar shi, yana sallah ya tura wasu jama'a daga cikin sahabban shi shi je su dubo mai wasu maƙiya, su nemo mashi labarin su. To sai suka tada sallah. A manzo Allah yana tunanin maƙiyan nan suna iya hitawa ta wannan hanya, to sai yana sallah yana jiba wannan hanya yana waiwayawa. Kinan dan haka ɗin waiwaye ya zamo wata larura ce, ko kuma cikin halin tsoro ne ake, ana tunanin wasu maƙiya za su iya zuwa sararami mutane, sai liman ya ta waiwaya da mamu. To kaga nan wurin akwai uzuri, akwai uzuri don wanda yake cikin wani yanayi ko wani uzuri babu matsala, amma dai haka nan babu uzuri ba za a yi ba. Kenan abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhtilasun yaxtalisuhu shaytan min salatil abd, domin shaydan ne yake zuwa ya sanya mutum ya juyan nan. To da shaydan ya zo ya ribance ka, ka juya, shi kenan sai Allah ya barka. To sannan kuma a wacce riwaya ta Tirmidhi, manzo Allah ya ce ma Aisha, ka shedin ki da waiwaye cikin sallah, lalle shi hallaka ne. Me yasa yake hallaka? Domin juyawa da kai ka waiwaya, ka juya Allah yana fuskantar ka, kai kuma ka juya, ka yake nan akwai hallaka ciki. Sannan kuma ka tahiyar da khushu'in ka na sallah. Don haka manzo Allah sallallahu ya ce hallaka ne. Sannan kuma tunda shaidan ne kan mada shine yayi wasa da sallanka, kaga duka wannan yana fassara hallaka ne yin haka nan. Fa in kana labudda, in ka ya zamo ba makawa, dole sai mutum ya waiwaye, to sai ya bari in yana nafila sai ya waiwaya. Saboda sallan nafila akwai rangwame cikinta da kuma sauƙi da yalwa irin wadda babu a cikin sallar farilla. A ga sallar nafila in ka ɗauka za ga akwai ababe da dama wanda an yi rangwame a iya yi a sallar nafila, amma ban da sallar farilla. To shi yasa aka ce in dai waiwayen ya zama dole sai mutum ya yi, to ya ɗora yi cikin sallar nafila. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kana ahadukum fi salah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ɗayanku ya kasance a cikin sallah, fa innahu yunaji rabbahu, lalle ne shi yana ganawa da ubangijin shi. Fala ya ba su kanna baina yadaihi, kar yayi tohi a gaba gare shi, wala an yaminihi ko a damar shi, walakin an shimalihi, sai dai a hagunkin shi, tahta qadamihi, ƙarƙashin diddigen shi. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, aw tahta qadamihi, ko kuma ya ƙarƙashin diddigen shi. Wannan hadisin shi ma yana nuna muna cewa yana daga cikin abin da ke ƙara taimaka ma mutum khushu'i cikin sallah shine kai ya ɗora tohe-tohe, ya ɗora tohi, ko tohi. Wannan albusaq, wannan da sadun, ana rubuta shi albuzaq da zayun, ana rubuta shi albusaq da sinun, amma wanda ya zama fusaha shine da sadun, albusaq. To shi albusaq a larabci shine mutum ya tohar da miyau ko kuma ya tohar da majina, wannan shine ake ce ma albusaq. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana sallah to yana ganawa. Me ganawa? Ganawa shine wato magana ta sirri ko magana a ɓoye tsakaninka da wani, ka je ka yi magana ƙasa-ƙasa a sirrance tsakaninka da wani, shine ganawa. Duk inda aka ce ganawa to magana kenan sirri ce tsakaninka da kai da wanda kake ganawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qarrabnahu najiya, mun kusanto da Annabi Musa a matsayin wanda muke ganawa da shi. Allah ta'ala ya ce innaman najawa minash shaitan idza tanajaytum fala tatanajaw bil ismi wal udwan.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, idza kuntum thalatha fala yatanajathnani duna al-akhari. Idan kun kasance ku uku, to kan mutum biyu su gana banda ɗaya. Sai hadisi ya ce saboda hakan yana bakanta mai da rai. In kuna zaune, yana cikin ladubbin majalisi, in ana zaune ku uku, to ba daidai ba ne wasu biyu su gana, shine su zo suna magana a ƙasa ƙasa tsakankanin su, shi ba shi. Domin duk in haka ya faru, ko dai yayi zaton wannan mutanen akwai abin da suke kulla mashi na makirci, ko kuma yayi zaton wannan mutanen izgili ne suke mashi, sai raina shi, ko kuma ma'ana dai dole sai ya ji wani abu marar daɗi. Kenan kaga shi yasa musulunci ya hana haka nan. Yana cikin irin wannan ma'anai kuma mutum ya yi wani yare. Kuna zaune ku uku, ku biyu kun iya yare wanda shi wanga bai iya ba, kai sai ku juya harshe, sai ku ɗora tattaunawa. To wannan duka yana cikin ganawa ba tare da shi ba, bai halatta ba a shari'a ta musulunci. Don haka yana ganawa da ubangijin shi. Lokacin da mutum ya tashi sallah, yana ganawa ne da shi da ubangijin shi. Don haka bai kamata ba ya yi tohi, kai ya yi tohi gaban shi. In ya toha gaban shi, to tunda Allah yana fuskanci kenan babu ladabi, babu girmama Allah, babu halartowa da girman Allah a cikin sallar shi. Sannan kai ya toha daman shi, saboda akwai mala'ika a daman shi, ko akwai mala'ika wanda Allah ya wakilta a kan shi, yana nan daman shi. Kenan in ya toha ɓangaren mala'ika, shi ma nan wurin babu halartowa da girman wato mala'ikun Allah a cikin zuciyar shi. Sai dai ina, sai dai ya toha hagunkin shi ko ƙarƙashin diddigen shi. To malamai sun ce hagunkin shi ko ƙarƙashin diddigen shi zai toha idan ba cikin masallaci ba ne. Amma idan cikin masallaci ne, to ba zai toha ƙarƙashin diddigen shi ba, ba zai toha hagunkin shi ba. Ina zai toha? Idan yana masallaci sai ya samu wani ɗan ƙyalle ya toha. In akwai ƙyalle tare da shi ya jawo shi, sai ya toha gare shi. In kuma babu ƙyalle tare da shi, to sai ya nemi rigar shi, ya nemi wani kote kawai ya jawo na rigar shi, sai ya toha, sai ya dukunkune. Manzo Allah ya taba tashi ya gwada ma mutane yadda za su yayi tohi a jikin kayan shi, sai ya naɗi, sai manzo Allah ya ce ko ya haka, ya nuna mutum yadda za yi cikin sallah. Don haka ba daidai ba ne mutum ya toha miyau ko majina a cikin masallaci. Kuma ba daidai ba ne a zo da kwankuna yanda wasu masallatayya suke yi ko kawai sai a kawo kwankunan majina, ko kuma wani wanda yake da matashin zuciya sai ya amai in ya gane su. Ba a kawo waɗannan, saboda masallaci tsarkake shi Allah ya umarni a yi. Fi buyutin azina Allahu an turfa. Allah ta'ala ya yi izini, ya yi umarni akan a ɗaukaka sha'anin masallatayya, a girmama su. Ba cikin ɗaukaka suka ka kwankwan majina ka aje, ka ce hikima ce saboda mutum ya toha na. Ga abin a rubuce cikin littafin musulunci an ga yanda za a yi, kenan bai kamata ba ka saba ma a yanda manzo Allah sallallahu ya tsara za a yi, kai ka kawo wani tsari sabo ka ce a kankuna da ƙasa wannan duk suna magani, ba su. Da haka ba kuma sannan kai wannan kawo kwankunan ma da ƙasa cikin masallaci a ɗora toho miyau da majina ciki, kai ka aza zamanin manzo Allah sallallahu ba su da kwanon da za su zubo ma ƙasa su kawo. Akwai, ba ma tun da ka ga ba a yi ba kenan ba a yi kawai, ba a yin haka nan. Da haka haka nan ne ake tohi, amma ba a ɗaibo ko dai ba cikin masallaci ba ne kake sallah, to sai ka toha ƙarƙashin diddigenka ka rihe, ko kuma a hagunkinka, ko kuma cikin masallaci ne to sai ka toha a jikinka ga kayanka, ko kuma ga wani abu dai wanda ƙarshe kana iya hita da shi, shine ake ni ga wani abu wanda ƙarshe in kana da wata leda aljihu ka ɗebo ka toha yayi, wani abu wanda ka iya hita da shi ba za ka bar shi ba a nan masallaci. Manzo Allah sallallahu wata rana da kanshi ya ga tohi, wani ya yi tohi a alƙibla na masallaci, ya tashi ya sa hannun shi ya goge, ya ɓata rai, ya hana mutane cewa su daina yin tohi cikin masallaci domin ba ƙaramin laihi ba ne. To kaga wannan kenan hadisin. To tohi in ba cikin sallah ba ne. Malamai suka ce idan ba cikin sallah ba ne za ka yin tohi, shi ma bai kamata ba ka yi a damaka. Saboda wannan illa wadda ta sa aka hana cikin sallah, wajen sallan ma akwai ta. Wannan mala'ikan yana nan a damaka. Babu girmamawa gare shi kenan in za ka iya tohe a dama. Sannan kuma ita dama kullum musulunci yana karantar da cewa ana girmama ta. Ba kawo abubuwa na datti da ƙazamta a ɓangaren dama, sai dai hagu. Saboda haka ko ba cikin sallah ba ne ba, in mutum za ya yin tohi, to kamata ya toha hagunkin shi, kar ya toha damar shi. To amma cikin sallah shi dai ne ya fi ƙarfafa saboda hadisi ya faɗe shi ƙarara a cikin sallah. Wa anhu qala kana qiramun li Aishata, daga gare shi Anas da yake nan yardan Allah tabbata a gare shi ya ce kana qiramun li Aishata, Ya kasance wani labule na Aisha, satarat bihi janiba baitiha, ta suturce wani gehen ɗakin ta da shi. Faqala laha annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mata, amiti anna qiramaki hada, ki yaye mamu wannan labulan naki, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, lalle wato zane-zanen shi ba su gushe ba suna bujuro mana a cikin sallata. Rahul Bukhari, Bukhari ya rawaice shi. To wannan hadisin na Anas shi kana ba da labarin cewa Aisha ta suturce wani ɓangare na ɗakinta da wani labule. Wasu malamai suna ganin ‘yar taga ce haka ta yi ma ɗan labule a cikin ɗaki. To ta yi labulen, sai zama shi labulen da ta sanya yana da zane. Akwai zane na hotuna ko kuma wato wasu zane a jikin labulen. Manzo Allah sallallahu ko da ya zo yayi sallah sai wato ya kalli wannan zanen. Dalilin haka ko da ya gama sallan shi sai ya ce ma Aisha wannan labulen ta yaye shi, ta ɗebe shi, saboda zanen da ke jikin shi ya ɗora bujuro wa manzo Allah sallallahu cikin sallah. Kaga kenan me wannan hadisi yake karantar da mu? Yana cikin abin da zai taimaka ma mutum wajen samun khushu'i cikin sallah, kar ya zamo wato a gaban alƙiblan shi inda yake fuskanta akwai wani zane ko wani rubutu ko wani abu. Shi yasa ba daidai ba ne mutum ya zo da riga wadda take da rubutu daga baya, kawai ka zo ka shiga sahun gaba ka bar na baya da tilawa. Domin idan ya zama rigarka akwai wani rubutu sai ka shiga gaba, to yanzu shi na baya karantawa za a in larabci ne ya iya karanta da larabci, ka sanya shi ƙira'a. In kuma wato turanci ne ya iya karanta da turanci, ka sanya shi lakacirko cikin sallah. Haka wani mutum yana cikin sallah kaje ya karanto wani sunan wani arne, ko ya karanto wata operation ta wani wuri, ko ya karanta. Haka mutane ke zuwa da riguna masu zane daban-daban. To wannan kuskure ne, domin saboda kana ɓata ma al'umman musulmi khushu'in su cikin sallah. Mutum ya kalla ya karanta, kaga khushu'i ya tahi ko in kuma bai tahi ma gaba ɗaya ba to ya tawaya. Saboda haka bai dace ba musulmi ya ɗora shugawa da kaya masu ɗaukar hankali. Wannan kuma ba sai mai zane ba ko mai hoto a ko mai rubutu, ko da wadda za ta ɗauki hankali ne, ka tabbatar da gari ga taka in ka zo ka kabarta sallah wanda zai ta kallanta, to bai kamata ka zo da ita ba a masallaci. Kuma wannan hadisin shi ma hujja ce akan cewa masallatayya irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya umarni a yi, to ba a san a yi zane cikin su. Ko da da fancir ne kawai a yi kalolin fancir, a sa kala uku ko kala huɗu a ba a su, kawai a bar su masallatayya babu wani zane a jikinsu, babu wani zane. Duk abin da za a sanyawa na zane ko na kwalliya ko kuma na rubutu, a san wasu rubuta sunan Allah suke can a mihrabi wajen alƙibla, sai a rubuta Allahu, wasu kuma sai su rubuta ayatul kursi duka, wasu kuma sai su rubuta Allahu kuma su rubuta Muhammadur Rasulullah, wasu kuma sai su rubuta wa annal masajida lillahi. Duka kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba a san a rubuta komai cikin masallaci, domin wannan rubutun zane ne wanda zai iya shagaltar da mai sallah, ba daidai ba ne ba. To haka ma duk ko da wata takarda za a kawo ko wani abu wanda za a liƙa wanda yana ɗauke da wani rubutu, ko kuma irin zikirin nan na sallame sallah ko zai ga an zo an liƙa shi. Wannan masallatayyan masu kiyayewa kenan, zai ga babu komi ciki, amma dai akwai takarda babba wadda ke da kwai zikirorin sallame sallah. Wasu kuma a gaba za su aza takarda babba wadda suka tsara lokutan sallah a ciki. Duka wannan yana shagaltar da mai sallah, kuma babu inda aka ce ka yi shi. Da haka kuskure ne yin shi. Barin masallaci haka nan mutum ya zo da wankakkar zuciyan shi, ya zama Allah ne kawai a zuciyan shi, haka aka hiso. Amma duk abin da zaka kawo ka aji wanda ya iya ɗaukar hankalin mai sallah, to ba daidai ba ne. Yasa Baihani ya ce ammal masajidu fahiyal yawma amiratun ka annaha min qusuril fursi war rumi, tara ala babi wal mihrabi zakhrafatan tulhika an kulli mafhumin, tulhika an kulli mantuqin wa mafhumi. Idza ra'aita sufufan fi masajidina famin faqirin wa miskinin wa mahrumi, wala yusalli biha illa mu'adhdhinuha aw al-imamu walakin duna ma'mumi. Yace amma masallatai yau, bayan ya faɗi hadisai na manzo Allah sallallahu wanda suka nuna an hana mutum ya kawo wasu ababe masu ɗaukar hankali cikin masallatayya, sai ya ce ammal masajid Fahiyal yawma amiratun, amma yau masallatai mu sun waye gari ana raya su da kwalliya da ƙawa da ababe wanda ba haka Allah ya ce ba. Ka annaha min usuril fursi war rum, ya ce kai ka ce benan Farisawa ne ko na Rumawa, yanda ake tsayawa mutum ka ga yana ta kashe kuɗi yana masallaci kwalliya kamar ɗakin amarya. To ƙarshe sai zama kuma wannan wataƙilan ba lada zai samu ba, sai dai zama akasin haka, domin ya shagaltar da masu sallah da kalle-kallen wasu ababe wanda babu inda aka ce a kawo su cikin masallaci. Ya ce haka za ka gani masallatai a yau, tara alal babi wal mihrabi zakhrafatan, a bakin ƙofar masallaci, ya ce da cikin masallaci za ka ga wata kwalliya tulhika an kulli mantuqin wa mafhumi, za ta shagaltar da kai game da duk abin da ake gai. In ana tilawa kai ba ta tilawa kake ba, kana can kana tilawa wani abu ko kana kallon wani abu. Don haka kenan wannan hadisin hujja ne akan cewa duk abin da zai shagaltar da mutum a gaban sallan shi ya kamata ya janye shi. Wattafaqa ala hadithihima fi qissati ambijaniyati Abi Jahmi wa fihi fa innaha alhatni an salati. Kuma Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi ala hadithiha, akan hadisin Aisha, fi qissati ambijaniyati Abi Jahmi, a cikin kissa ta wato babbar riga ta Abu Jaham, wa fihi, a cikin hadisin, fa innaha alhatni an salati, lalle ne ita ta shagaltar da ni daga sallah. Wato yadda hadisin yake na kissar ambijaniya ta Abu Jaham shine Abu Jaham ya ba da kyautar wata babbar riga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamana ita wannan rigai tana da zane, tana da zane a jikinta, tana da zane-zane. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da ita sau ɗaya, sai ya ga cikin sallar ya kalli zanen, to ko da ya sallame sai ya tattare rigai, sai ya ce aje a kai ma Abu Jaham rigar shi. To ka san manzo Allah yana da kyawawan ɗabi'u, ba yayyuwa wato mutum ya mai kyauta ya ce ba ya amsa, a ƙarshe ya bar mutum da tunane-tunane ko da zugi a cikin zuciyar shi. Manzo Allah bai yi haka ba, sai ya ce a maida ma Abu Jaham rigar shi, amma a amso mani ambijaniyar shi. To ambijaniya ita kuma riga ce wadda take lahiya lau, ba ta da wani zane a jikinta. To shi yasa kenan sai manzo Allah sallallahu ya nemi a maida wannan riga wadda take da zane, amma a ce ma Abu Jaham ya bashi ambijaniya ita da ba ta da zanen komi. Me yasa manzo Allah sallallahu yake son a maida mai zane a bashi wadda ba ta zane? Sai ce a faɗa mai saboda ta shagaltar da ni a cikin sallata. To kaga manzo Allah ya mai bayani. To haka manzo Allah yake, duk abin da zai bar ma wani abu wani raɗaɗi a zuciya, manzo Allah yana kiyaye shi. Ka duba lokacin da Abu Qatada radiyallahu anhu ya je ya kama manzo Allah sallallahu kyautan nama, kyautan nama ya kama manzo Allah sallallahu, manzo Allah ya maida mai ya ce a'a. Ya juya sai manzo Allah ya ce zo yaka, abin da yasa ka ji na ce ba ni karɓa, baƙin amsar kyautar ka ba ne ne. Yace ina cikin aikin hajji, kai kuma wannan naman na farauta ne, wanda yake cikin aikin hajji kuma bai halatta gare shi bai ci naman farauta. Ka kenan manzon Allah ya mai bayani ko? To haka ake son mu'amala mai kyau. Duk in kakkabar wani abu da duhu, don da mutum ya bar duhu aka zarge shi to laihinka ne. Duk abin da kaga za a zarge ka akan shi kuma ka iya yin bayani, to ka yi bayani mana. Duk abin da za a zarge ka ko amma wata mummunar fahimta kuma bayani yana iya wanke wannan matsala, to ka yi bayani, tunda ba kurma ba ne kai. Kashe to kakko ga kaza kaza ne, kakku ganni da sabon moto kuma an san ana baka kuɗi a jiya, kuma a ganka da sabon moto ko sai ka yi bayani, to kakko ganni da sabon moto gashi gashi yanda aka yi. Na'am. وعن جابر ابن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة أو لا ترجع إليهم. رواه مسلم. Wannan hadisin na Jabir dan Samura, yardan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce hakika mutanen da suke daga idanunsu a sama, suke daga ganin su sama, fi salati, a cikin sallah, su daina, aw la tarji'u ilaihim, ko kuma kar wannan ganin nasu ya dawo masu. Rahu Muslim. Wannan hadisin shi ma yana nuna yana cikin abin da ke rage kushu'i ko ya tafiyar da kushu'i, mutum ya ɗaukaka ganin shi sama. Kenan an hisa wanda yake sallah ya ɗora kallon wajen sujadar shi, kar ya zama ya ɗaga nan sama. Ba ana nihin sama wajen sama, ko da saman rihin masallacin da kake ci duka sama ne. Ma'ana a sama nan wurin kai tsaye ba sama take nihi ba ta ɗaya ko ta biyu, ba wannan zancen ba ne. Zancen a sama ne wanda yake nihin sama.
Kamar yadda ayar Alƙur'ani ta ce, man kana yadhunnu allan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila samai. Kaga ba can sama ake nihi ba ko? Sama'i dai ta ga wadda hannunka ke iya tabuwa. Kenan sai ka falyamdud bi sababin ila sama. To haka ma nan wurin sai wato waɗanda suke ɗaga gannansu a sama a cikin sallah su daina ko kuma kar su dawo musu. Kaga ko kar su dawo musu kenan fata ne ko? To fatan kuma akwai hatsari, yana nuna girman kuskuren wanda zai ɗora ɗaga wato ganin shi a sama lokacin da yake cikin sallah. Walahu an Aisha radiyallahu anha qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul la salata bi hadarati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Walahu kuma Musulmi yana da riwaya an Aisha daga Aisha radiyallahu anha, yaddan Allah ta tabbata a gare ta. Qalat ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa la salata, babu sallah, bi hadarati ta'amin, tare da halartowar abinci. Ana in abinci ya halarto shikenan babu sallah. To me ake nihi da babu sallah? An kore ta babu. To dama kamar yadda muka sha gayi cewa ka'ida wajen malamai shine suna cewa wato annafi lil kamali thumma sihha, annafi lil wujudi thumma sihha thumma al kamal far'ayan rutba. Suka ce annafi lil wujud, da in kaga korewa a cikin nassi na shari'a, to wannan korewai lil wujud tana kore samuwar abu ne. In kaga ka kore samuwar shi kaga a akwai shi, to sai ka zo ga na biyu, thumma sihha, sannan kore ingancin abu. Kenan in bai hau ba wajen kore samuwar abu, to sai ya hau wajen kore ingancin abu. In kuma nan ma bai hau ba, abin ingantacce ne har yanzu, to nafil kamali ne. Kenan kore kamalar abin ne, cikan shi ne aka kore. Don haka nan wannan korewai da aka ce la salata bi hadarati ta'amin, nan wurin kenan ba nafil wujudu ba ne, don tana yiwa wani a kawo abincin kuma yayi sallah. Kenan kaga ba nafil wujudu ba ne, sai dai ya zamanto nafil kamal, nafil kamal, kuma ba nafil sihha ba ne. Dan baka cewa duk wanda ya ci abinci an kawo, duk wanda aka kawo abinci ya sallah, sallar shi bata yi ba. A baka cewa haka, sai dai ya ce sallar shi bata kammala ba, ba kammalallar sallah bace. Dan haka wannan korewai korewar kamala ce. La salata kamilatan bi hadarati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Ana babu sallah cikakka a lokacin da abinci ya halarto, ko kuma lokacin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, ko kuma mutum wato bayan gari da bawali suna matsar shi, shine yudafi'uhu al-akhbathan. Al-akhbathan wato musanna ne na al-akhbath. Al-akhbathu wato shine ga'idi ko kuma bawali, na wannan ana ce mai al-akhbath. To aka ce wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, shine mutum yayi sallah yana haƙin ko yana haƙib. A larabci in mutum yana jin bayan gari ya mace shi ana ce mashi haƙibu, haƙibu. In kuma bawali ne yake ji haƙinu ake ce mashi da nunu. A ce haƙinun lil bawl, haƙibun lil ghaib. Haka haƙib shine wanda ya takura da bayan gari, haƙin shine wanda ya takura da bawali. To hadisin yana nihin kenan bai kamata ba mutum yayi sallah lokacin da aka kawo abinci. Wannan bayani akan shi ya gabata ko? Sai dai bambancin shi da wancan wanda ya gabata, shi wancan ya ce sallan magariba, shi kuma wanga ya nuna kawai ko ma wace irin sallah ce, ba sai magariba ba, ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba, la salata kai tsaye. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, ko kuma lokacin da mutum yake mace da bawali da bayan gari, kenan bai kamata ba bawali ya mace ka ka ce to bari in yi maza in gama sallan nan, ko kuma dan gudun ka alwallanka ta kari ka ce bari ka yi maza ka yi. Kenan ko da mutum ya yi alwala sai ya je yana jin bawali ko kuma bayan gari, to abin da ya zama daidai shine mutum ya je ya yi ya huta sai ya sake alwallan shi. Kuma ko da yin zai tsaida ka har a gama sallah, to ka zo ka yi sallan nan cikin nutsuwa kai kaɗai, ta yi alheri gare ka akan ka zo cikin jama'a kana taɗa ƙafa. Nan zaune in ya zo haka yana ta daga ƙafa, ya ɗaga wannan ya ɗaga wannan, yana mammaidawa a takure. Saboda kuma ban ga yadda za a yi ba mutum ya samu khushu'i da wannan hali ko bayan gari da bawali idan ya maci mutum ba zancen khushu'i, saboda ba ma ya tuna wani cewa sallah ce yake halarto girman Allah. A kawai yanzu abin da yake tunawa shine wannan limamin ya ƙi dukawa, ya ƙi maza ya ƙare sallan nan.
Kaga kenan an samu tangarɗa in zama na kai gaba ɗaya tunaninka ya koma akan ayi sauri a sallame. In kuma kai kake ja, to kaga kai ma ba za ka kyautata ba wajen sallan nan taka. To shi yasa aka hana. To malamai sun kiyasta wannan da cewa ko da ma mutum wato yana jin iska ne, ya kamata ya huddo shi. Idan kana jin takura cewa kana son ka huddo iska, to bai kamata ba ka zo ka kabarta sallah. Ka bai ka fitar da shi ka huta, ka je ka sake alwala, shi kenan. Ko cikin ka ya mummurɗa, ka ji alamun wato wani abu yana son ya huto, to in dai baka riga ka shiga sallah ba, kawai abin da yake mahihici shine ka fitar da shi, ka je ka sake alwala domin ka samu natsuwa cikin sallah. Wannan duka ya nuna mu cewa ana son musulmi duk wani abin da zai hana shi samun khushu'i da natsuwa da ganin girman Allah cikin sallah, to kar ya yarda ya zo da shi. Shi yasa kaga wani hadisi ma ya ce in kaga an tada sallah ka zo a cikin natsuwa, kar ka zo kana gaugawa. Saboda in ka zo a gaggaucen nan, to yanzu da ka kabarta sallah zaka tsayawa shashsheka, zaka tsayawa kana huci kana shashsheka, saboda ka sha wahalar gudun da kayo. To ita kuma sallah cikin natsuwa ake so da khushu'i da girmama Allah lokacin da ka zo. Kuma sannan ina girmamawa ga wanda ya tabko da gudu ya rugo, ya shi bai ma san kabbara a duke ta ba ko a tsaye ko ya wani ma kabbara ba ma yi, kawai dukawa yake in ya taho. To ka zo cikin natsuwa, ka samu wani kaso cikin sallai, ka rama wani kaso, ya fi alheri gare ka akan ka yo gudu ka taho kana huci, ƙarshe ka taho wataƙila ka yi bi babu, ka rasa kushu'i gaba ɗaya cikin sallai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: at-tatha'ubu min ash-shaytan. Daga Abu Hurairah dan Allah ta tabbata a gare shi, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce hamma daga shaiɗan ne. Fa idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku za ya yin hamma, falyakzim mastata'a, to ya rihe gwalgwadon iyawashi, ya rumce ta gwalgwadon iyawashi. Rawahu Muslim wa Tirmidhi. Wa zada, kuma ya ƙara, fi salati, a cikin sallah. To wannan shine ladabin hamma, ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Idan musulmi zai yi hamma ya rihe bakin shi. Ita hamma tana zuwa ne daga shedan, kamar yadda hadisi ya ce at-tatha'ubu min ash-shaytan, kenan shedan ne yake zuwa ya sanya mutum yayi hamma. Sannan hamma tana samuwa ne sanadiyar gajiya. Idan mutum ya gaji ko yana da kasala a jikin shi, yana da ragwanci, yana jin rauni a jikin shi, ko kuma in ya gaji, to wannan gajiyar ita take zama sanadiyar wato wannan hammai ta ɗora zoma mutum. To a cikin sallah kuma yana cikin wato aikin da shaiɗan yake yi, saboda shaiɗan ba rago ba ne, ba zaune yake ba, kowane lokaci yana da ayyukan shi wanda yake gudanarwa. To shi cikin sallah yana cikin manya-manyan ayyukan shi ya zo ya ɗora sanya ka hamma, saboda yanzu ya san da ya sanya ka wannan hammai, to shikenan yayi nasara. Yanzu wani nau'i na khushu'in ka ya tawaya a cikin sallanka. To saboda haka manzo Allah sallallahu ya ce idan mutum ya zo yin hamman nan, ga mahita, kawai ya rihe bakin shi yanda ba zai ba shi dan damar ya ci nasara ba. Dan shi shedan in kai hamma haka buɗe bakin ka, to kawai yayi nasara, musamman ma idan baka rihe ba, kai baka yi ƙoƙarin hana hamma hutawa ba kuma baka rihe ba, to yanzu sai ka ga wani sauti ya biyo baya ko wani ɗan bayani bayani, ko sai ka ji mutum ya wasu ‘yan magana magana. To cikin sallah da mutum ya yi haka nan, shi kenan shaiɗan ya yi galaba a kan shi, ya yi nasara. To amma in ka rumce bai fito ba, abin da shaiɗan yake son ya sama cikin sallah ka yi rinjayi a kan shi, bai faru ba. Ya sama wani abu wanda zai sa kamar ka hudda wasu haruffa ko ka faɗi wani abu a cikin hammanka, to yanzu ka rumce bakin, ka hana labban buɗewa balle wani abu ya fito, shikenan. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da musulmai cewa idan mutum ya hamma ya sa hannun shi ya rihe. Wannan shine ƙarshen wannan babin na al-khushu'i fi salah. Sai babi na gaba a karatu na gaba idan Allah ta'ala nuna mun za mu tashi akan shi, babul masajid. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ba mu lada. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu, sunan mu su mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.